Kwai cikin kaya, babi na 76. Bismillahir Rahmanir Rahim. A take salon wasan ya canza, Bili da bata yi tunanin hakan daga gare sa ba a wannan daren. Duk da dai ta take wani sakayo kamar an sauke mata kaya, don jikinta ya fara tsuma, zuciyarta da jininta na wani irin tsitsinkewa. Gashi ya hana ta dukkan damar da za ta yi korafi ko magiya, juya ta yake duk yanda ya so da zafafan salansa masu rikita kwanya da zuciyar duk macen da ta mallake sa matsayin mahaɗin rayuwarta. Ta rintsa idanuwanta da ƙarfi lokacin da yake karanto addu'ar saduwa da iyali. Kankame sa tai da sauri, jikinta na wani irin rawa cikin gigitar da ta riske ta ba tare da ta yi hasashe ko shirya ma zuwan wannan daren ba. Abin da ya matuƙar burge ji da mamakin matar tasa shine jarumtar da bai zato ba daga gare ta. Ko sau ɗaya bata yi yunƙurin hana shi yin yanda ya so da ita ba, ta miƙa masa dukkan ragama baki ɗaya cike da juriya da dauriya da sadaukarwa. Sai saukar ɗumin hawayenta kawai yake ji da ajiyar zuciyarta tamkar za ta shiɗe. Bai ji daga gare ta ba dangane da ɗaga murya balle a kai ga kwakwazon da duniya za ta fahimci ana daidai wajen. Duk inda ya so yin juriya wajen binta a hankali shi ma don nuna tausayinta, hakan ya gagara. Komai ya ƙwace masa a lissafi, ita ɗin kawai yake gani abu mafi daraja da martaba a gare sa a wannan daren. Dama cikin duniyar baki ɗayanta. Ƙaunarta da tausayinta na ratsa dukkanin tsoka da ɓargon jikinsa da jijiyoyi. Yana gaurayewa da jininsa, ba shi da bakin masaltawa, ba shi da kalaman kwatantawa, ba shi da ƙarfin shelantawa. Abin da kawai ya sani shine ita ɗin ta daban ce. Idan ya ce ta daban, yana nufin ta daban har ƙarƙashin ruhinsa. Nutsuwar da ya daɗe yana hasashenta a zahiri da mafarkinsa daga gare ta ya ma da suke fiye da hakan. A zahiri Bilkisu ta hana kanta kuka mai sauti, amma wahala iya wahala shan ta take a hannun ji. Inda kawai take fitar da numfashi ɗaiɗai zai baka tabbacin bai je da wasa ba. Hawaye kam ai wasu ba sa direwa, wasu ke gangarowa, shi kansa bai fahimci ya tafka barna ba. Sai da komai ya lafa sosai tausayin ta ya sake mamaye sa. Taimakon gaggawa ya shiga bata ta kowace hanya da ta dace, inda take kuka sosai sai hankalinsa ya sake tashi. Amma haka ya dore ya gasa mata jiki don ya san shine babban gatan da zai mata a yanzu. Sai da ya tabbatar ta samu irin nutsuwa sannan ya bar ta ta karasa gyara jikinta, shi kuma ya fito ya cire bedsheet ɗin da duk ya ɗan ɓaci. Tunani yake anya ko bai ji mata ciwo ba. Da sauri ya waiga bayan sa jin kukanta, zanin gadon da ya fara jawowa ya sake ya nufe ta don bai zaton za ta fito ba. Tare ta yi jikinta jikin shi yana magana a hankali don shi kansa muryarsa gaba ɗaya ta wani dakushe kamar mai mura. Me yasa zaki fito? Kin san ba za ki iya tafiya ba. Yi maganar yana kwantar da ita akan sofa. Hawayen da ke ziraro min na share don ni kaɗai na san azabar da nake ji. Babu inda ke min daɗi a dukkan jikina, daidai da bakina ɗaci yake min san babu ɗanɗano. Tausayin dukkan matan da aka kusance su ta ƙarfin fyaɗe ya kuma mamaye min zuciya. Shi yasa Amina ta koma kamar wata ƙaramar mahaukaciya a lokacin. Ya isa haka kukan mana, kin ga jikinki har ya ɗauki zafi. Ina cewa matar ta jaruma ce, ashe raguwa ce. Haushi maganarsa ta bani, don haka na sa hannaye na biyu ina kai masa ƙananan duka a ƙirji. Hannayen nawa ya riƙe yana ƙaramar dariya. Wato ya haƙuri, jaruma ce giwar mata, bara in duba wajen da gani baki ji ciwo ba. Kankame sani ina sake fashewa da kuka. Na ce ni dai a'a, ban ji wani ciwo ba. Jiya ya murmushi kawai yana girgiza kansa. Miƙewa ya ƙarasa cire zanin gadon ya shimfiɗa wani. Rigarsa mai ɗan kauri da ta kai mata har cinye ya saka mata, ya sa towel ya tsane mata kanta sosai. Gudun kar mura ta kama ta, dama ga jikinta ya mugun ɗaukar zafin zazzaɓi. Tausayinta duk ya gallabi ransa, ciki ɗauke ta don har ta fara barci. Ya maida ta saman gadon ya kwantar. So yake ta sha magani amma bai san tada ta, don haka ya ɗauko man zafi kawai ya shafa mata a jiki. Ko za ta ji irin natsuwa. Gaba ɗaya hidimar Bilkisu Jawad ya kusa cinye wannan daren. Sai da ya tabbatar komai ya yi masa yadda yake buƙata sannan ya samu shi ma ya kwanta. Wani irin zafi ya ci jikinta ya ɗauka, sai sauke ajiyar zuciya take a jejjere cikin barci. Fuskar ta ya kura ma idanu yana kallon yadda ta ɓata fuska. Alamar dai ba ta jin daɗi har a cikin barcin. Ya ɗan lamshe idanuwan sai ya sake buɗewa akan fuskar ta yana wani ɗan murmushi. Yar yarinyar nan ita ce ta nemi zautar masa da tunani. Ubangiji mai hikima. Ubangiji mai rahama da jin ƙayin bayinsa, yi maganar a fili tare da sumbatar goshinta da labbanta da suka yi jajir sosai saboda wahalar da suka sha a hannunsa. Yadda take mai sanyi haka kumanta yake mai sanyi, ya ayyana a ransa yana rungume ta tsam cikin jikinsa har sai da ta motsa, sannan ya sassauta mata. A haka shi ma barci ɓarawo ya yi awon gaba da shi. Dare mai ban mamaki. Dole ne mutane masu yawan gaske su kira wannan dare da sunan dare mai ban mamaki da rudani tare da tashin hankali ga wasu ma.
Maybe don kuwa lokacin da Jawar ke angwance a lokacin wasu cikin matsanancin ruɗani suke, dan duk wani azzalumi da ke da alaka da wani ɓoyayyen sirri da ya shafi waɗannan ma'aurata da hikimar Ubangiji ta dunkule waje guda, wannan shine mafarkin da suka tsinci kansu a cikin wannan dare. Kudurar Ubangiji ta tabbata, rahamarsa ta yalwarta, izar mulkinsa ta ƙartara, haɗewar jini da ke cikin jini da kuka salwantar azzalumai. Lokaci yayi, Ubangiji ya ƙulla rugujewar zaluncin ku ta inda ba ku yi zato ko tsammani ba. Wannan ruɗanin shine ne muku hasashe, kuma gashi Allah ya tabbatar da shi. Dama na faɗa muku wannan shukar sai ta fito da izinin Ubangiji ta yaɗin da za ta zame wa rayukan ku barazana. Na kuma tabbatar muku kafin ku bar duniya sai kun kulakanta. Duk wanda ya ci amana dole ne amana ta ci sa shi ma. Gashi ko Allah ya tabbatar da hakan. Ku fara gudu. Makiya Allah. Na ce ku fara gudu tun yanzu. Dukkanin wanda ke da alaka da wannan mummunan kalamai a cikin mafarkin a wannan dare, hankalinsa a tashe ya waye gari. Domin dai wata shuka ce da suka binne a wasu shuɗaɗɗun shekaru take nuni da ta yi tsiro da yaɗo har ta saki 'ya'ya. Su waye 'ya'yan? A ina suke? Ta yaya aka same su bayan irin da suka shuka suna da tabbacin ba su bar ko fure a jikin itaciyarsa ba? Itaciyar kanta sai da suka busar da ita, balle a yi tunanin ta yi yaɗon ɗa. Me ke shirin faruwa da suna? Ina kuskuren yake? Aka yi mai gidauniya bai taɓa gano musu hakan ba, shi ma bai gani ba ne ko kuwa ya gani ya ɓoye musu? Lokaci ne zai ba su wannan amsar da mu kanmu masu bibiyar labarin. Rashin yin barci da wuri ya saka su makara da asuba, don sanda Jawad ya farka wasu masallatan ma har sun kusa idar da sallah. Akan fuskar Bili ya sauke idanuwansa da ke cike da barci, ya sauke siririyar ajiyar zuciya tare da tashi zaune da ita a jikinsa. Idanu ita ma ta buɗe a hankali, sai dai suna haɗa ido ta yi saurin maida ta rufe tana ɓata fuska. Murmushin da bai niyya ba ne ya subace masa, a zuciyarsa yake ayyana sai shugaban tsiya. A fili ko sumbatar labbanta ya cikin raɗar da ya ce, "Good morning, my heartbeat." Saurin cusa kanta ta yi cikin kirjinsa, iska ya hura mata cikin kunnenta yana murmushi. Ko a ɗan ƙara ne yi maganar yana ƙoƙarin cusa hannuwansa cikin rigarta. Kukan taɓara ta sakar masa da sauri jan jikinta baya. Matsawarciya, ya faɗa yana sauka daga gadon gaba ɗaya. Lamo na yi kwance, zuciyata na turyo min dukkan abin da ya wanzu a daren na jiya da ya tara abubuwa masu yawa a cikinsa. Dare ne da zuciya ba za ta iya manta shi ba ta kowace irin siga, don ya zo da abubuwa kala-kala a cikinsa. Har yanzu jikina akwai zazzaɓi, ga ciwon kai da bala'in ciwon jiki. Babu inda baya min ciwo a jikin nan nawa wallahi. Ina jin motsin fitowarsa amma na kasa motsawa. Tunani ma nake ta yaya zan yi tafiya. Ni Bilki. Cak aka ɗaga na sama, wata nauyar ajiyar zuciya na sauƙi ina ɓoye kaina a ƙirjinsa don bana so ko ido ma haɗa. Wata irin matsananciyar kunyarsa nake ji fiye da daji na kawai ne cikin ruwan zafi. Hakan yasa na kankame sa sosai a cikin kunne na ce, "Sorry, daure kaɗan za a yi." Kaina na ɗaga masa ina haɗiye kukan da ke neman taho min. Yadda ruwan ya ɗan yi zafi sosai sai na ji daɗi don har jikina ya gasa min gaba ɗaya. Duk da ina ta nuƙe har aka gama hannayena suna naɗa a ƙirjina. Sidi bayan tawul na ɗaura sannan na samu natsuwa. Duk da dai shi ma ba wani babba ba ne, amma ya fi dai babu. Matsuwaye zai ɗauke ni bayan na kammala alwala. Kaina a ƙasa cikin da kusasshiyar murya ta hance zan iya tafiya da kaina. Bai ce komai bai dan matsa baya ya bani hanya. Cikin dauriya na fara tafiya a hankali ina matsa idanu dan zafin nake ji, sai dai ba sosai da zai cutar ba. Ba kamar na daren jiya da na ringa jin tamkar ana yayyanka ni da wuƙa ba. Kallon ta Jagwad yake cike da nazari har ta fice. Yadda take tafiyan ba ta son haɗa kafafuwanta sosai saka shi jin dole ne ya duba ta. Kwai da ya ji mata ciwon da gaske. Bayan ta yabi shi ma taimaka mata ya ta saka doguwar riga da hijab. Shi ma ya saka jallabiya ya ja su jam'i duk da gari ma har ya waye. Bayan sun idar fita yi daga ɗakin babu jimawa sai gashi ya dawo ɗauke da
madaidaicin kofi da ke ta fidda tururi. Kwance ya same ta a inda ta yi sallar ta ne da hijab. Tidin ya ijiye, ya ɗauko magunguna ya ijiye, sannan ya ɗago ta jikinsa har ma ta fara barci. "Sorry, tashi ki sha tea da magani sai ki kwanta." Digin da na marairaice masa akan na ƙoshi bai saurare ni ba, sai da ya tabbatar na shanye tas sannan ya bani maganin na sha. Da taimakonsa na koma saman gado har na fara lumshe idanu na je na buɗe min jiki. Saurin buɗe ido na yi da riƙe masa hannuna ina ɓata fuska dan na zata ƙarawar zai yi. Na shiga uku, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ka maimaita mutuwa zan yi. Duk da ta bashi tausayi sai da ya ji dariya na neman kubce masa. Ya dai daure ya haɗiye kayansa yana wani binta da kallon ƙasan ido har ta fara hawa. Ya ɗauke idon sai daga fuskar ta ba tare da ya ce komai bai maida inda yake son ganin. Ya kuwa ji mata ciwon da ya hasashe, sai dai ba mai
daga hankali ba ne.
Amma zai so a duba ta gudun kuskure. Tsabar sanya tsokane sai ya rankwafo kanta kamar da gaske abin da take gudun zai yi. Jiya kawai ta fashe masa da kuka, jikinta ya fara rawa kamar wadda ta hango dodo. Dole ya danna dariyar da ke son ƙwace masa ya rungume ta. Wasa nake miki, ni ba ƙara zan yi ba, ya haƙuri. Da kire samu ta shigo har barci ya awon gaba da ita saboda maganin da ya bata yana saka barci. Ga kuma dama ba wani isasshen barci suka yi ba. Sai da ya tabbatar barcin ta yi nisa sannan ya gyara mata kwanciyar ya sauka daga gadon bayan ya lulluɓe ta da bargo. Duk da shi ma barcin yake buƙatar yi bai kwanta ba, wayarsa da ke a durowa gefen gado ya ɗauka ya bata falo. 10:30 na safe, ringin ɗin wayarsa ne ya saka shi farkawa daga barcin da ya ɗauke sa a nan falon bisa doguwar kujera. Kwance yake a rubuta ciki, hakan ya saka shi mika hannu bisa center table ɗin da ke gab da shi ya lalubi wayar ba tare da ya buɗe idanuwansa ba. Guntun tsaki yayi sannan ya buɗe idanun da kyar ya kalli wayar. Ganin Jabir ne ya saka shi ɗagawa ya sa wayar a kunne. Cikin muryar barci ya amsa masa sallama suka gaisa. Daga can Jabir ya sanya dariyar shaƙiyanci. A lallai boss, mama mu bata zo da wasa ba. Ka kalli agogo kuwa, kai ne da barcin safe har 10:30. Idanu jiya ya limshe ya sake buɗe akan agogon falon kafin ya ce kai ka sani dai ɗan sa ido. Ya maganar yana tashi zaune da kyar. Dariya Jabir yayi daga can. Bari na kira an jima, dama akan maganar da muka yi da kai jiya ne. Jabir ya dan sauke numfashi a hankali, kar ka damu, ga nan zuwa station ɗin ma. Kafin Jabir ya ce wani abu ya yanke wayar. Ɗakin sai nufa inda ya tarar Bili na barcin ta har yanzu, sai da ya je gare ta ya taɓa goshinta. Zazzabin ya ɗan sauka amma ba duka ba, bai ce komai ba ya ƙarasa bayi domin yin wanka. Shirya yayi cikin ƙananan kaya da suka yi masa kyau. Yana fesa turare ya jiyo ana knocking. Turaren ya ijiye ya fita, ya san ba zai wuce Nabila ba. Dan ya kira Umma ya ce ta turo masa ita. Ile kuwa ita ce din tsaye a bakin ƙofar. Nabila da Umma ta saka ta zuwa akan dole kawo breakfast. Ta ja baya ganin yaya je ne ya buɗe ƙofar yau da kansa. Saurin durƙusawa ta kasa tana faɗin ya dan Allah ka yi haƙuri. Na dubo, wallahi ba zan sake ba. Ranar masu ɓatar baki ne shi dai bai ce mata komai ba ya bata hanya ta shigo. Jiyawa ya koma ɗakin sa ta sauke ajiyar zuciya ta ƙarasa takowa cikin falon sosai. Basket ɗin hannunta ta ijiye saman center table ta zauna tana waige-waigenta inda Bilkisu za ta fito. Zamanta babu jimawa ya fito daga ɗakin yana waya. Basket ɗin da ta ijiye ya yaye ɗan ƙyallen da aka rufo a kansa, kulolin ya buɗe duka, bai ce komai ba ya zauna a kujera da faɗin tashi ki haɗa min kofi. Nabila da aka natsu kamar ba ita ba ta ce to, tana miƙewa. Ta san wannan ƙyaletan da yayi ba yana nufin ya bar ta ba. Akwai abin da yake shiryawa. Umma ce duk ta ja mata ta alƙawarin ba za ta bari ya sake haɗuwa ba har sai bayan wata 2. Amma an tabbatar ita da Umma ya suka zuga Abba ya ce ita ce za ta kawo breakfast. Umma ba ta wasa wa yaranta akan aikin gida da girki. Duk taɓarar Nabila da shegen surutu komai ta iya na mata. Sai dai son jikin jaraba wani lokacin sai Umma ta yi mata wuju-wuju akan aiki take tashi ta yi sa. Kicin ta nufa ta haɗa masa kofi mai daɗi kamar yadda ta san yana so sannan ta kawo masa. Har yanzu wayar yake yi don haka yi mata nuni da abincin da hannu. Komawa ta sake yi ta ɗauko plate ta zo ta haɗa masa abincin shi ma ta koma gefe ta zauna tana son tambayar Bilkisu tana tsoron sake yin laifi a gare sa. Abincinsa ya ci gaba da ci yana wayar har zuwa wani lokaci kafin ya ijiye ya mai da hankali ga cin abincin kaɗai. Ita dai tana zaune ne tana ta satar kallonsa da gulmar sa a zuciya. Har ya kammala ya miƙe yana goge baki da tushuye magana ba tare da ya kalle ta ba. Ki tabbatar kin gyara gidan nan, idan kin tashi kar ki nutsu. Ki da kyau kin ji, ki kuma tashe ta da rawar kankin nan. Ki ga yadda zan soya miki kamanni. Fuska Nabila ta kumbura tana faɗin Allah ko yayan mu ni yanzu na daina rawar kai. Jiyawa ya zuba mata harara ya nufa hanyar bata har ya kama handle ɗin ƙofar kuma sai ya jiyo. Idan ta tashi ki kira ni to yayan mu. Sadiq da tun ɗazu ya zo gidan saboda kiran da Jawad ya masa akan ya zo za su fita. Ya taso daga wajen mai gadi da yake zaune suna hira, ganin Jawad ya fito sai da suka gaisa sannan ya buɗe masa ƙofar ya shiga ya zauna. Zagayawa yi shi ma ya tada motar suka fice a gidan bayan sun gaisa da mai gadi da ya buɗe masa gate ɗin. Duk da ba aiki ne ya kawo sa ofis ɗin ba sai da ya shiga suka gaisa da sa Ahmad da ya ta tsokanar sa. Ofis ɗin ya buɗe ya shiga, komai tsab babu wanda ta sai yar ƙurar da ba a rasa ba. Yana zama babu jimawa su Aliyu na shigowa inda suke wani bin sa da kallon shaƙiyanci ya saka shi haɗa fuska yana hararar su. Malamai miye na min wannan kallon ƙurallar? Dariya duk suka sanya masa hatta Aliyu da bai cika tsokana ba. Jabir ya ce ku ji kama kai fa jama'a, wa ya ce da kai wani abu a nan dan Allah zai sake zuba masa harara yana ɗauke kai. Ai na san za ku ce ɗin ne. Musamman ma kai da babu abin da ka iya sai shegen gulma, ko mace ta shafa maka lafiya. Yanzu ma dai dariyar suka sanya suna ci gaba da masa shirin wai kyallen angwanci yake kamar wata ɗan daren 15. Shirye musu suka yi shirin su suka gama sannan suka zauna.
Hafiz sai mai da duban sa gaje da ke duba fayil ɗin da Jabir ya basa. Boss, wai me ke faruwa ne haka? Gaba ɗaya mun kasa bambance komai tun daga yinin jiya har safiyar yau ɗin nan. Gashi kuma ka zo ofis bayan mun san kana hutu. Jabir ya ijiye takardun yana sauke nauyin ajiyar zuciya, miƙa ya ɗauko wani fayil a durowar bayansa, yana daga tsaye kwafo ya dafa teburinsa da duka hannayensa dara-dara, idanuwansa da tun daren jiya haskensu bai gama dawowa ba ya zuba masa Aliyu cikin ɗacin murya ya ce, Hafiz, ni ma wannan amsar nake nema. Na kasa fahimtar komai, komai sake rudar da ni yake da dilmiyar da ni a kogin rudani. A daren jiya wani ya shigar min gida domin cutar da Mima lokacin ina can wajen kama ɓalero. A tare suka ɗago suna kallon sa fuska cike da tashin hankali, har haɗa baki suke wajen tambayar bai dai cutar da ita ba ko? Kansa ya girgiza masa yana miƙa tsaye ya ce, babu abin da ya mata, sai ita ce ma ta ji masa ciwo. Ta faɗa min abubuwa da yawa masu kamanceceniya da yadda aka yi ma matar Jabir fyaɗe. Jabir ya ce, boss, da gaske? Kansa ya sake jinjina kawai yana mai datsa haƙoransa waje guda saboda azabar zafin da zuciyarsa ke masa. Su duka ukun tsaye suka miƙe su ma cikin zafin ran da akan daɗe ba a ga Jabir da shi ba ya ce, boss, anya ba Kasim ba? Kafe shi da idanu yayi kafin ya janye yana wani ɗan murmushi mai ƙona zuciya. Jabir ba Kasim ba ne, a yanzu ba shi nake zargi ba sam. Ta kowace siga na auna Kasim bai hau mizanin bincike na ba. Idan har wanda nake zargi ya zama shi ɗin ne da gaske, to lalle ƙungiya ce da su. Dan a daren jiya Mima ta samu nasarar cirar zobe daga hannun wanda ya shigo gidan nan. Kuma zoben tabbas na taɓa ganin sa a hannun kusan mutum huɗu. Abin da ya kuma ɗaure min kai, ba su da wata alaƙar zahiri da ke a bayyane su duka hudun kuma. Aliyu ne ya ƙarfin halin cewa, to boss, in dai ba su da alaƙar zahiri, ta yaya za mu yi tunanin haɗa su a kamanceceniyar laifi? Kyakkyawar tambaya, Ali. Jabir ya faɗa yana fuskantar sa da kyau, hannayensa duka biyu ya zura cikin aljihun wandonsa ya zagayo ya sake zama a kujerarsa, su ma duk kuma suka yi suka zauna. Jiya ya ɗauki kofi ɗin da Hafiz ya ijiye masa ya kai baki yana faɗin, akwai kamanceceniya mai yawa Ali, musamman idan muka saka abubuwa da yawa da suka faru a tsakanin nan a mizani guda. Babu abin da ya fi ɗaukar hankali na wajen kamanta su sai maganar fyaɗen nan. Da haka za mu yi amfani da wannan damar mu canza salon bincikenmu. Fyaɗen da aka yi ma Amina, matar Jabir, Nazifa, yayar Ummi da 'yar mai aikin gidan su Nazifa da ya faru kwanan nan duk ba su da bambanci. A tunanina hankalin da ya zo a zahirance zai ba ma mai nazari wahala wajen fahimta, musamman da ya kasance ba a guri ɗaya al'amarin ya faru ba. Hasali ma ba lokaci guda ba. Idan har za mu yi aiki da hankali kuma, amsar ƙarshe ita ce ba mutum ɗaya ke aikatawa ba kenan. Da akwai aikin da na shirya dunƙule yaran su yi da don ajiye, har ma na saka su zuwa gidana za mu yi magana, sai ban koma gida akan lokaci ba. To yanzu za mu yi amfani da wannan damar ne saboda su abin ya faru da wasunsu sun san zafi da raɗaɗin da ake ji. Cikin farin ciki Hafiz ya ce, wannan tsarin ya yi wallahi boss, amma ni ma ga tawa shawaran. Gaba ɗayansu hankalinsa suka maida ga Hafiz ɗin, ya gyara zamansa sosai yadda zai faɗi komai dalla-dalla. Kun san a yanzu ba zai yiwu kai tsaye mu iya binciko waɗanda aka yi fyaɗe irin nasu ba. Fitowar mu fili zai sa masu aikatawar su ɗauki mataki su ma. Haka bayyanar yaron kai tsaye zai dawo da hankalin masu aikatawar kansu. Ƙwarai kuwa haka ne Hafiz, ya wato me zai hana mu taimaka ma yaran su buɗe wata ƙungiya haka ta karɓar ƙorafin waɗanda aka yi ma fyaɗen? Kuma a wane yanayi ne matan mu su zama su ne masu ƙungiyar a bayyane. Mu kuma mu koma ta bayan fage wajen tsayawa tsayin daka ga masu shari'a su rinƙa yanke hukuncin da ya dace cikin ƙanƙanin lokaci. Na tabbata haka zai sa mu sami dukkan damar da muke buƙata ko don sakacin ma da kotuna ke yi akan wannan matsalar. Kun ga mun jefa tsuntsu biyu da dutse guda. Za mu samu abin da muke buƙata, za kuma mu taimaki yaran da ake zalunta, musamman waɗanda iyayensu ba su da ƙarfi akan tsaya musu bayan an cutar musu da 'ya'yansu. Tafa ma Hafiz suka shiga idan shawarar tashi ta musu yadda suke buƙata. A take kuma suka tsara kuma yadda ya kamata. Suna cikin tattaunawar su Zuhura suka iso ofis ɗin kamar yadda jiya ya kira su tun kan ya baro gida akan su same sa nan. Ummi ce ta yi musu jagora har ofis ɗin naje, sai da suka gaisa duk cikin girmamawa kafin su ba su izinin zama. Shine ya fara magana cikin dakewar nan tasa da kowa ya sani, musamman akan abin da ya shafi aiki. Ina son ku bani dukkan hankalinku. A take duk suka sake natsuwa gare sa fiye ma da yanda yake buƙata. Ku dukan ku a yanzu za ku kasance wajen aiki ɗaya ne, ina mai gargaɗar ku da ba ma buƙatar wasa. Daga yau za ku ijiye wani ƙawancen ku gefe ku yi aiki tamkar ba ku san kanku ba. Za ku fito a ƙungiyance domin karɓar kukan iyayen da aka yi ma 'ya'yansu fyaɗe. Wannan ita ce hanya ta farko da za ku iya fahimtar dukkan abin da kuka yi buri. Sunan ƙungiyar ku, lauyoyin da za su taimaka muku, har ma da alƙalai mun tanada. Ku na ku kai sauraron duk waɗanda matsalar ta shafa.
Ba ku kaɗai ba ne a ƙungiyar, akwai matan su Jabir ɗin irin matsalar da ta faru da ke Nazifa da sista ɗin Ummi da ta rasu da Amina ita ce irin hanyar da aka ba aka yi matar Jabir fyaɗe kafin auren su da wasu ƙawayenta biyu da ta sani. Duk kallonsa suka yi cike da ɗimbin mamaki. Nazifa da ke sharar hawaye ta ce, "Yaya kuma su ma ba a gane wanda ya yi musun ba har yanzu?" Cikin tsananin takaici jiya ya ce ba a gane ba, hasali ma daga ƙarshe a lalata shari'ar ta ƙare tunda babu wasu hujjoji da za su tabbatar da wanda ya aikata ɗin. Abin da ya sa muka yi tunanin ku fita a ƙungiyance nan ba zai yiwu mu iya gane waɗanda aka yi ma irin wannan kalar fyaɗen ba sai ta siyasa. Su ma waɗanda aka yi ma ɗin ta wasu hanyoyi wasu rashin gata ya saka su sun yi shiru, wasu ko sakacin shari'a ya saka su zancen wucewa tamkar ba a yi ba. Ku jami'an tsaro ne, shi yasa muke fatan ƙungiyar da za ta fito daga ƙarƙashin ku ta bambanta da sauran ƙungiyoyin. Mu kuma za mu tsaya a bayan ku mu ba ku dukkan gudunmawa ta ɓangaren shari'a, don a can ne ake ruguza komi da make ƙwarin gwiwar ƙungiyoyin da ke faɗi tashi akan wannan matsalar. Don haka aikin ku zai kasance da manufa biyu. Kasancewar hakan burin su ne, sai duk suka amsa cike da farin ciki da zumuɗi. A nutse jiya ya ƙara yi musu bayani, su masu Ali suka ƙara musu da nasu. Ringin ɗin wayar ta ne yasa na farka, na buɗe idanuwa na da kyar ina tashi zaune. Saman miro ɗinsa na hango wayar, don haka na sauka akan gadon ina cije baki. Duk da alhamdulillahi na ji daɗin jikina ba kamar a daren jiya ba da ɗazun da safe. Ganin Umma ce da kanta ta kira na, an ɗan zaro ido waje na ɗauki wayar da har ta katse. Ina ƙoƙarin kiran ta, kiran ya ƙara shigowa. Cikin ladabi na ɗaga tamkar ina a gabanta, na gaishe ta ina hawaye. Daga can Gimbiya ta yi murmushi tana gyara kishingidar da ta yi jikin mai martaba. Hawa ɗiya ta miya kuma abin kukan baki da lafiya na yanzu muryar ki haka. A yi haƙuri to. Shi yasa na yi kiran ki ai sai yau. Duk kuna lafiya ko? Kaina na ɗaga tamkar ina gaban ta ce lafiya lau Ummu. Barci na tashi ne sai kaina da ke ciwo kaɗan. Ina su Safa? Tun jiya nake ta zuba idan zuwansa amma shiru. Ki sha magani to, Allah ya ƙara sauƙi, kar ki damu, za su zo insha Allahu. Yanzu ma na kira ki ne akan zuwan su Anwar an jima kaɗan dan za su wuce gobe idan Allah ya kai mu. Cikin jin daɗi na share hawaye na ina faɗin Allah ya kawo su lafiya Ummu. To su zo nan su kwana dan Allah. A babu batun kwana ɗiyata. Ai ba a kwana gidan amarya, za su zo dai zuwa dare su dawo. Ki tabbatar mijinki da Anwar sun haɗu dan mun yi waya da shi ɗazun ya ce baya gida. Insha Allah Ummu zan yi ƙoƙari. To shikenan, sai an jima na kira ki kinji. Ki dage da shiga ruwan zafi, kar ki son jiki. Kunya ce ta kama ni a raina, ina tunanin ko dai shine ya sanar masa. Kina ji na maganar ta zama ni hankali na. Eh Ummu, ba ina nufin ki shiga ruwan zafi idan babu abin da ya faru ba. Tana na san kina fashin sallah ba kuma sai na buɗe miki abin da nake nufi ba. A yi ta haƙuri don shi zaman aure haƙuri ne, Allah ya miki albarka. Hawaye na na share na ce amin Ummu, na gode. Rashin ganin sa ɗakin ya saka jin daɗi. Bayan na ijiye wayar cikin dauriya na gyara ɗakin tsaf, na fito ɗaukar kayan shara na ga Nabila. Sosai in ji daɗin ganin nata, ita ce ta ce na bar sharar ita za ta yi, ban Musa mata ba, na shiga ne wanka da sake gasa jikina sosai. Hakan ba ƙaramin nutsuwa ya ƙara min ba. Ko da na fito sai na koma ɗaki na nan shiri. Ina cikin shirin Nabila ta kawo min abinci nan, tunda ta ga yanayi na ta tambaye ni lafiya, an ce mata ba ni da lafiya. Duk sai na ga jikinta yayi sanyi, yunwa nake ji sosai, shi yasa na zo na ci abincin. Ɗakin sa na sake komawa ɗaukar maganin. Dan na ji daɗin sa, ina buɗe box ɗin ne Nabila ta shigo da sallama da waya a hannu. A kunne kawai ta saka min ba tare da ta yi magana ba. Dagowa ne zan tambaye ta wane ne, muryarsa ta shiga dodon kunne na. Sai da na lamshe idanu na buɗe sannan na amsa masa sallamar tasa. Amar cikin tashi ya faɗa cikin zolaya. Ji ne tamkar na nutse dan kunya, duk da bana gaban sa ne saurin saka hannuna na rufe fuskata ina murmushi da faɗin ni dai Allah a ina je sautin murmushin sa shi ma ya ce ni dai na san amarya ta amarya ce yar gaskiya, yayi jikin naki? Ba tare da na buɗe fuskar ba na ce da sauƙi alhamdulillah. Ai haka ake so. Kin ci abinci ko? In na ci. To ki sha maganin ki sake kwanciya ki huta, kar ki biye masurutun Nabila. Gimbiya ta kira ni akan baki za su zo ku yi sallama. Zan yi ƙoƙari na dawo da wuri nima insha Allah. Ga Sadiq nan zai kawo cefane, Nabila ta yi girki. Allah ya dawo da kai lafiya. To na gode, amma me zan dan samu ne Nur Jahan? A maraice ce me kake so? Yace komai aka bani ina so mana. Duk da ina tsananin jin kunya an ce to rufe idonka. Na rufe ruf matar je yi maganar cikin sanyin murya kamar ba shi ba. Da sauri na yanke kiran ina dariya, ina gani ya sa kira na ki daga, sai ma maganin na ɗauka na fita falo wajen Nabila. Babu jimawa da zama Sadiq ya kawo cefanen da ya ce karin farko da zan fara girki a gidana, duk da Nabila ta ce na bar mata za ta yi kar ya zo ya gani ya faɗa. Ban saurare ta ba dan nima ina son ƙarfafa jikina ai. Tare muka yi girkin cikin natsuwa da salon da Umma Anum ta sake koyar da ni. Dan da nan gidan ya kaure da kamshi. Muka kammala tsaf, muka gyara kicin din, sannan kusan ƙarfe 3 na rana sai ga su Anum, Anwar, Abdulrahman, Abdulrahim, Amin Minal, Amatul Rahman, Amatullah, tuni muka runguma juna da su Amatul Rahman kamar mun shekara da rabuwa. Su dai su Abdulrahim dariya suke ta mana. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.